Assalamu alaikum al'ummar Ghana, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan mun waye gari lafiya. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu da yiwuwar mu duba mu samu wani gu a haɗu da masoya a ɗan yi show na wani lokaci, ko da dai gun ba mai girma ba ne, a kuma ga juna a ɗaɗɗau hotuna da mutanen da suke ta waya dai ba a samu dama haɗuwa ba. To yau in Allah ya yarda a Afro Arab ƙarfe 6 na yamman nan Allah ya yarda za mu gabatar da show insha Allahu. Wanda ya samu dama sai ya leƙo insha Allah. So Allah ya ba mu ikon zuwa. Allah kuma ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Ma'assalam. Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da wannan lokaci. A da Allah jama'a, ina so in ɗan ƙara faɗakarwa, in ɗan yi wata faɗakarwa ne. Da Allah mu yi haƙuri, karatun Ƙur'ani mu bawa wanda suka iya su fito su yi a social media. Mu mu haƙura mu yi a ɓoyenmu, mu yi nemi lada. Saboda abin da ya sa bidiyon ba mu san inda za shi ba. So kuma mutane suna karatun Ƙur'ani yadda suka ga dama, which is ba haka ba ne ba. Akwai harafai wanda in baka faɗe su daidai ba fa ka canja kalmar Ƙur'ani. Akwai tha, akwai sa, akwai sa, duk daban ne. Akwai alif, akwai ainun, duk daban ake faɗa su. Akwai ha'un, akwai ha'un, duk daban ake faɗa su. Sannan akwai inda za ka yi ja, akwai inda ba za ka ja ba. Wasali akwai inda daidai za ka faɗa. To ya kamata mu yi haƙuri. Shi wannan bidiyon in mun yi ba mu san inda zai je ba. So ba sai ka yi ba in dai dama ba ahalin abin ba ne kai. Me ahalin abin? Wanda ka san kullum kana karantarsa. Kana karanta shi daban, kana karantarsa daban. Ka karance shi sannan kuma kullum kana muraja'a, kana bi yau da gobe. So da akwai bambanci da karatun yarinta da na girma. Wannan zan ba ku shi. Sai da na yi shekaru da yawa, kaman Allah ya tuba yana da yawa a wajen wasu kaɗan ne. Sai da na shekaru sai na gane okay, karatun da na yi na yarinta da akwai mistake. So sai ka dawo sai ka gyara. Saboda shi yaro kawai anyhow yake faɗa. Su kuma iyayensa murna suke cewa ya iya karatun. So wasu ma kuma iyayensa ba su yi karatun ba, amma ba kuma yadda za ka yi ka canja shi akan wannan adamin. Ana dai so ya hadda ya yi. So yanzu ne ake bi ana gyarawa. In ka san hadda ka tun kana yaro ka yi ta, so ka haƙura da wannan adamin. Sannan kuma ka san cewa a kai baka cika karanta Ƙur'anin ba sai azumi, azumi, azumi. So wannan ma shawarar da zan baka aji. Sannan mu samu nutsuwa lokacin da za mu yi bidiyon. Saboda me? Girman abin da muke karantawa. Suturarka, yanayin yadda kake karatun, muryarka ka seta su komai. Yawanci mun fi damuwa da muryar mu ta yi daɗi. Kawai ka matsa bakinka kai ta kai a ji daɗi, ba shi ba ne ba. In za ka yi a, u, ka ga da alif ɗin nan da ainun ɗin duk wajen faɗarsu daban ne. A, u, zu, duk daban-daban ne. To ka ga wani in sa a, u, zi zai ce ma, wani kuma duk zai haɗe ce ma ainun. So ya kamata mu gane wannan. Yauwa, mu mai da hankali mu samu nutsuwa, ba kaman konkur ba ne na waƙa. Ita waƙa in ka ga dama da guduma ya ka shigo rawarta. In ka wani ya kama ya shigo da ƙafa ɗaya, wani ya shigo yana, wani ya shigo ko duk da ka za ka yi. Amma Ƙur'ani sai ka samu nutsuwa cak za ka karanta shi yadda ya kamata. Kana tunanin me kake karanta, kana hankalinka baki ɗaya sai ya kansa. Amma in kana da haddaka, wannan kana da ita ne, ko kana da haddar wallahi wani lokaci In baka buɗe ba, wallahi sai an cici gyaran ka sosai. To shi baka nuna masa kai ka riga ka gama da shi ba a wannan na yauwa. A dai ba a hankali. Motoci kam na hango su. Insha Allah na hango motoci, akwai su. Allah dai ya samu dace da Allah dai a gyara. Wanda ya san ba zai iya ba ya haƙura. Yauwa, ba a san inda karatun zai je ba. Ba za a ce ba kyau ba tunda an riga an fara ana yin, ba za a ce kada a yi ba. So amma a kyautata hanyar yin. Allah ya ba mu ladan niyya, Allah ya samu dace, amin. Ma'assalam. Assalamu alaikum jama'a. Tun jiya mutane ke ta waya, wannan ya magana, wannan ya magana cewar an ga wasiƙa ka ba wa gwamna haƙuri, wai an janye kes a kotu. Eh, haka ne, ni ne wannan, sa hannuna ne. Wani zama ne aka jagorance shi, wani bawan Allah ya jagorance shi ta hanyar yayana Amin Saira. An ce zo, ana so a daina wannan abu da kai, fitina ba daɗi, kaza kaza. Haka ne, duk wanda ya san fitina a kwance take, mai tada ita ma Allah ya la'ance shi. Ni kuma ba fitina nake ba. Ana dai abubuwan da suke zargi na je duk na gaggaya musu. To yanzu ka duba, ga gwamna zaman, ga gwamna, ga kwamishina na local government, ga shugaban jam'iyya, ga shugaban dattawan jam'iyya, ga yayana Amin Saira. An ce ba gwamna haƙuri. Na ba da haƙuri ko a kwance ba da haƙuri, zan iya ba da haƙuri a nan. Iyayena ne fa a zaune. Ba sai wannan laifin ba, ko a ina ne na gaida gwamna, ko yana mulki ko baya mulki, ya ce kai mun laifi, zan ce baba a yi haƙuri. Menene? Mu bi su, mu ma na ƙasa da mu su bi mu. Ba shi yake nuna cewar a'a an canja ni ko na canza aƙida ta na akan gaskiya ko da yaushe. Masu tada wannan maganganun zaman yanzu yanzu kai kake so wannan su ban haƙuri, ni ya dace in ba da haƙuri kuma na bayar. Sulhu kuma alheri ne, mu ko da yaushe muna bayansa. To a yi haƙuri. Takardar nan kuma an ce a rubuta ta ne saboda ita kaɗai za ta ba Attorney General damar janye ƙara. Na kuma rubuta ta. To duk da dai ba mu yi da su cewa ma za ta fita social media ba, amma na san wasu sun fitar da ita. Wayanda suka fitar kuma kasi tunanin sun ɓata rai, ba su ɓatan ba. Ban kuma ji haushi ba, kuma ba zai rage ni komai ba. Haka ina so masoyana, kan wanda ya ji haushi kai ya rage kowa komai. Allah ƙara mana daraja. Yawwa, in kana tare da Allah yana tare da kai. Allah shirya tsakanin mu da ƴan uwanmu ya kuma ba mu zaman lafiya a Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Yawwa, laifi da suka kai suka kawo su aka ba da haƙuri a kansu. Ba laifin da ake tuhuma ta a kotu ba. Su ma ba su ce na aikata laifin kotu ba. Laifuka ɗaya da suka kai suka kawo na ɓacin rai su aka ba da haƙuri a kansu. Yawwa, ina so jama'a a kwantar da hankali, masoya, ba komai ba ne wannan. Na gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.